Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa masana kimiyyar abinci sun bayyana cewar babu laifi ga yin amfani da kashin mutane wajen noman kayan lambu irin su kabeji da salad, sai dai akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Wasu magidanta sun yi jifan gafiyar ɓaidu bayan da suka saki jarinsu da neman bashin abin hawa daga wata mata, ƙarshe ta bar su a maho, sun yi sakin na hannu kamun na guje. Shi kuwa wani mutum gurfana ya a gaban alkali bayan zarginsa da karɓar kuɗin wasu maniyyata, ƙarshe ya yi musu shaka tafi travel agency. Wani limami na kwance shajaran majaran cikin yanayin mutu kwakwai rai kwakwai bayan da uwar gidansa ta yi masa rotse a wani yanayi na kishi kumallon mata. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kaico tunda dai yau ce Laraba wacce Bahaushe ke wa laƙabi da ta bawa ranar samu. Ku dakace mu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka. Wannan masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Yau shirin zai faro ne da batun martanin rundunar sojin ƙasar nan wacce ke zaune a Janguza, inda rundunar ta ce ta ji batunmu na tataɓurza da aka samu tsakanin jami'an hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi da wasu kuratan sojoji da ake zargi daga cikin barikin suka fito, kuma ake zargin su da zama kanwa uwar gami a harƙallar ƙwayoyin. Har ma idan ba ku mance ba, mun ba ku labarin yadda wasu suka fusge waɗanda aka kama bisa zargin fataucin ƙwayoyi. Kwamandan ofisa na Riya 73 Battalion da ke barikin Janguzan, Mejo Haruna Idris, ya ce yanzu haka sun yi abin da Bahaushe kan ce sabo da kaza baya hana yanka ta, inda ya ce sun dadime sojoji guda biyu da ake zargin su da baiwa wani ɗan ƙwaya kayan aiki.
Da gaske sun zo sun yi kame nan wani kasuwa a nan kusa da bariki. Akwai ina ji wani soja da ya je siyayya a kasuwa a wurin, aka ce an kama shi a yanda na samu labari, amma sojoji ba su yadda an tafi da shi ba tunda ba mashayi ba ne ba. Amma shi wani yaro da na ji an yi fira da shi aka kama ya kira sunan wani Jonathan da Agaji, wanda mun tabbatar da cewa sojoji ne da aka ce suna bayar da wa'annan kayayyakin, suna nan yanzu haka a hannu. Mun kama su, muna bincike akan tabbacin abin da ake zargin su da shi a kai. Idan muka samu hakan, in Allah ya ba za su tafi haka nan kawai ba.
Mejo Haruna Idris kenan, kwamandan sojojin da ke Janguza, wanda ake wa lakabi da sabo da kaza baya hana yanka ta. Daga batun sojoji da 'yan ƙwaya kuma sai batun wasu magidanta da ke kukan cewar girma-girma ya tusar bako suka amsa kiran wata mata wacce ke da wani kamfani mai suna Naja'at Petroleum and Transport, wacce ta buƙaci su biya kafin alƙalami domin samun abin hawa na haya su ringa biyan balance kaɗan-kaɗan. To amma suka ce bayan sun biya kuɗi suna jiran abin hawa sai labari ya sha bamban, inda kullum ake musu je ka dawo, har ta kai sun ce sun haƙura a da musu da kafin alƙalamin da suka bayar. Wasu daga ciki ma sun ce kadarorinsu suka sayar, amma gashi sun yi jifan gafiyar ɓaidu, sakin na hannu kamun na guje.
Wallahi kamfanin nan na Naja'atu ne suka karɓi kuɗin mu tsawon shekara guda za su bani kurkura, suka ta jirga ni. Gashi na sayar da kadara ta tintini, na bata ₦133,000.
Ni na bata ₦150,000 deposit.
Shi wannan kuɗin da kuke bayarwa na me?
Shi na deposit ne, so in an siya za a ɗora a lissafi.
Hukuma ta shiga ciki a karɓa mana haƙƙinmu domin mu ta nuna tafi ƙarfinmu.
Shugabar wannan kamfani na Naja'atu Motors, wacce ta ce sunanta na yanka Wasila Musa Ibrahim, ta yi martani kan wannan korafi, tana mai cewa gajen haƙuri suka yi.
In har aka ce sun sai da gidaje, sun sai da abun hawa, gaskiya to ba a yi min adalci ba. Saboda ni nake ɗauka kayana nake rabawa na miliyoyin kuɗi. Akwai gidan 50,000 ko gidan 150,000 ko gidan 100,000 ba. Kuma ni ba hana su ne ba, kawai haƙurin su tsaya su bi layi ne ba za su yi ba. Duk wanda ya ga yana da wani ƙorafin shi, ofis aiki muke, wanda ice rejectin kuma kuɗinsa za mu ɗauka mu bashi.
Yanzu haka dai waɗannan mutane sun kammala shiri na tunkarar hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano domin ɗaukar mataki na gaba. To wannan kenan. To a nan kuma masana fannin sirrin abinci sun bayyana cewar babu laifi yin noma da kashin mutum a matsayin taki.
Malama Halima Musa ya kasai, ƙwararriyar jami'a mai kula da lafiyar al'umma, masaniyar ingantaccen abinci, ta ce ana killace bayan gidan na mutane ya tsumu, daga baya ake mayar da shi taki, don haka la ba'asa idan an yi amfani da shi wajen noma. Amfanin noman ma ya fi yin zaƙi. Har ma ta yi bayanin yadda uwar gida za ta tsaftace shi ba tare da wata matsala ba, ciki lafiya baka lafiya.
Gaskiya bayan gida yana zama taki tunda ba instantly suke sa shi ba, sai sun ajiye shi for some time sannan sai su ɗauko shi sai ya zama taki. In ya zama taki aka je aka yi aikin gona da shi, amfanin gona ya fito, kamar misali latas, salad, su karat, su wane ne. Yayin da amfanin gona ya fito, kayan marmari suka fito, to fa sun zama abinci. Uwar gida in aka kawo abin nan, ana kawo shi da ƙasarsa da menene, uwar gida za ta ciccire, ta yi ɗaya-ɗaya da shi, ta wanke shi. Illarsa shine in har an kawo shi ba a gyaggyara shi yadda ya kamata ba, to za a iya kamuwa da cututtuka.
Malama Halima Musa ya kasai kenan, ƙwararriyar malamar sanin abinci da lafiyar jama'a. Can kuwa daga unguwar Ɗan Tamashe, wani limami ne yanzu haka yake kwance shajaran majaran. Wannan karan dai sai dai na ibi ya ja sallah. Domin kuwa tsautsayi ne ya same shi yana ma can a kwance a sashin agajin gaggawa da tsautsayi na asibiti bayan da uwar gidansa ta kwankwatsa masa kai da dutse a wani yanayi mai cike da sarƙaƙiya. Ga dai Aminu Abdu Baka Noma da ƙarin bayani.
Lamarin da ya faru a unguwar Zango 'Yar Ado Kwatas, yankin Ɗan Tamashe, inda ake zargin matar limamin ta buga masa wani dutse a kansa, kuma hakan ya sa ya fita daga hayyacinsa. Nan take aka garzaya da shi asibitin ƙwararru na Murtala, sashen taimakon gaggawa. Abdullahi Adamu makoci ne ga limamin, ya bayyana yadda lamarin ya faru har ma kira akan a taimaka malamin.
Muna cikin gida da sassafe aka zo aka ce gashi can ya ma mutu. Amma bayan da muka zo muka same shi kwance cikin jini, sai muka ɗauko shi zuwa nan gurin jami'an tsaro. Daga nan muka wuto muka zo asibitin Murtala nan emergency. Bismillah, tun daga sanda aka kawo shi har kawo zuwa yanzu bai san waye a kansa ba, bai san me yake yi ba, babu wani abu da ya iya sani. Kuma abin ya faru ne sakamakon kansa da aka buga. To duba da wannan muke roƙo ga mahukunta da mawadata da a taimaka masa.
Malam Zakariya ɗan uwan malamin ne ya bayyana cewar dama can suna zargin matar da matsalar ƙwaƙwalwa.
Na samu labari ne ana zargin cewa matarsa ce ta hassada mar wannan ainihin ibtila'i.
Dama suna samun matsala ne.
Wani zamanin dama takan nuna abin kamar wani abu ne ya kaɗa mata ƙwaƙwalwa. Muna buƙatan cewa shi dai a taimaka da abin da za a ɗan samawa wannan bawan Allah a ceto rayuwar shi daga wannan yanayi da yake ciki.
Tuni dai aka mika lamarin ofishin 'yan sanda na Zango, hakan ya sa filin Inda Ranka ya tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, amma ba mai katarin samunsa ba.
To an gaishe ka Baka Noma, ko da yake an ce yanzu ka tada hankalinka noman kake yi ka'in da na'in kan ma kai. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Yayin da gidajen mai suka sauya lita don amfani da sabon farashin mai, al'umma na ci gaba da kukan matsanancin yanayi na tsadar rayuwa da ake ciki. Waje guda kuma masu bumburutu sun fara cin karensu ba babbaka. Ga rahoton Ahmad Muhammad Lawan kan wannan batu.
Al'umma dai a faɗin ƙasar nan na ci gaba da kokawa sakamakon tashin gauron zabi da farashin man fetur ya yi. Tun bayan da gwamnatin tarayya ta sanar da ƙarin kuɗin man daga naira 620 zuwa 900 da naira 4 a kan farashin gwamnati. Sai dai tuni al'umma suka fara yin tattaki a ƙafa sakamakon ƙarin kuɗin sufuri da masu ababen hawa suka yi. Kamar yadda wasu suka shaidawa wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma.
Abun hawa ai mu yanzu mun haƙura ma da shi kawai. Tattaki muke yi daga duk inda muke yanzu.
Ko saboda?
Saboda tsadar rayuwa, mai ya tashi, da ma ya aka kaya a dama a baya. To yanzu an ƙara kuɗi, an ƙara ƙarawa, an ƙara ƙarawa, ya suke so mu yi a rayuwa?
Gaskiya ni na fi wata 3 ma daman bana hawa ba abun hawa na, a ƙasa nake tafiya duk inda zani saboda bani da kuɗin da zan zuba mai. Wannan rayuwa ta yi zafi, ta yi zafi, ba a ci ma an ƙoshi ba, wa yake ta siyan mai?
Gaskiya gwamnati ya kamata ya duba da wannan abu, dan nan gaba ba a san halin da za a faɗa ba.
A nasu ɓangaren masu sayar da fetur a jarkoki da aka fi sani da 'yan bumburutu Sun shaidawa wakilinmu Yusuf Ali Abdallah farashin da suke siyar da man a wannan lokaci.
Farashi gashi nan dai muna sayarwa 5,500 galan ɗaya na fetur.
Kafin wannan ƙarin nawa kuke sayar da yau?
Muna sayar da shi 5,000.
Mai ne gashi na yanzu an takure shi, lita tana kaiwa irin a gidan mai 1,100 da naira 50. A irin mai sauƙi za a samu 900.
To amma mutane suna zuwa su siya?
Masu halin siya suna siya, wanda ba su da halin siya suna haƙuri.
Al'umma dai na ci gaba da yin kiraye-kiraye ga gwamnatin tarayya da masu hannu da shuni da su duba halin da ake ciki domin samun sauƙin tsadar rayuwa da talakawa ke fama da ita.
To Allah ya maganta mana. A nan kuma ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa wato ACF ta buƙaci a gaggauta kawo ƙarshen matsalolin da suka addabi arewacin Najeriya. Ƙungiyar ta bayyana haka ne ta cikin sanarwar bayan taron da ta gudanar a yau a shalkwatar ƙungiyar da ke Kaduna. Wanda shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar Alhaji Muhammad Bashir Dalhatu Wazirin Dutse ya jagoranta. Wasu daga cikin matsalolin da ƙungiyar ta buƙaci a kawo ƙarshen su sun haɗa da matsalar rashin tsaro, rashin aikin yi ga matasa, ƙaruwar tsadar rayuwa da kuma rashin ilimi da sauransu. Ƙungiyar ta kuma umarci 'yan Arewa da su tabbatar da haɗin kansu ba tare da bambancin addini ko ƙabila ba, a tafi da murya ɗaya ta 'yan Arewa. Manyan Arewa daban-daban ne kama daga tsofaffin ministoci, gwamnoni da sanatoci da ma 'yan majalisu ne suka halarci taron na yau a Kaduna. To wannan kenan. A nan kuma wani rahoto ne ya bayyana cewar nan duniya kaf Najeriya ce ta 11 a jerin ƙasashen da suka fi yawan sakin aure. Wakiliyar Azima Sani Haruna tana da ci gaban bayanin.
Wani rahoto da shafin yanar gizo na ƙasar Amurka mai suna Divorce.com ya wallafa ya ce Najeriya na daga cikin jerin ƙasashe da ke yawan samun mutuwar aure. Aure shi ne silar samun nutsuwa da samun al'umma ta gari. Ginshiƙin zaman aure shi ne haƙuri da juna, saboda matuƙar ana zaune da juna wata rana za a saɓa. Ko me yake jawo yawaitar sakin aure a ƙasar Hausa? Dr. Suleiman Ishaq Muhammad masanin halayyar ɗan adam ne na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa ya yi bayani a kai.
Barbarewa aure cikin zamansa yana da kyakkyawar alaƙa da abubuwa guda uku. Na ɗaya, shi kansa sanin ya ake zaman; na biyu, ilimi; na uku, tsadar rayuwa. Wayannan abubuwan yanzu suna taka rawa musamman gurin lalata zamantakewar aure. Abu ne da ya kamata a ce iyaye suna ba 'ya'yansu tarbiyya akan zamantakewar cuɗanni in cuɗe ka irin wacce ake a gidan zaman aure.
Malam Shehu Ɗahiru Fage malamin addinin Musulunci ne a nan Kano ya faɗi illar da sakin yake jawowa.
Daga ciki dai uwa uba akwai lalacewar gida, wanda duk ya haifi ɗa yana so ya samu ɗa wanda zai gaje shi sanadin alkhairinsa a duniya da lahira. To a mafi yawan lokuta in an rabu da iyaye, to za a ga 'ya'yan sukan samu kansu a cikin wata rayuwa da zai zama na su ba su amfana wa kansu ba, ba su amfana wa iyayensu ba, ballantana su amfana wa al'umma.
Malamin ya kuma yi kira da ma'aurata da su ci gaba da haƙuri da juna.
To Allah ya kyauta. Ita kuwa haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan gwangwantan nan Kano ta girka wani kwamiti da zai samar da dabarun magance yawaitar sace-sace da ake samu. Shugaban ƙungiyar Kwamar Aminu Soja shine ya bayyana haka lokacin da yake ƙaddamar da 'yan kwamitin su 200 da za su sa ido kan harkar jari bola.
Kamar yadda muka sani, a sace-sace ya yi yawa na kayayyakin al'umma, wanda kuma kusan mutane waɗannan masu sana'a tamu ake zargi, wanda kuma mu a kullum muna cewa ba mu ba ne, sana'a muke yi ta halak. To shine muka kaddamar da waɗannan domin haɗin gwiwa da jami'an tsaro wajen kawar da waɗannan ɓata gari, wanda duk wanda ya kawo kaya kasuwar mu, in Allah da za a bincika.
To Allah ya ba da sa'a. A ci gaba da ayyukan kwamitin karta kwana mai yin yaƙi da haramtattun gine-gine a faɗin Kano. Kwamitin ya kai ziyarar bazata zuwa gandun sarki wato Ado Bayero Royal City da 'yan kaba da shataletalen Hotoro da sauran wurare. Har ma kuma daraktan mulki da gudanarwa na ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jiha Sharif Hamidu Ali ke bayyana cewar irin namijin ƙoƙari da goyon baya da suke samu daga kwamishinan ƙasa da tsare-tsare na jihar Kano Alhaji Abdul Jabbar Umar shine sirrin nasarar da suke samu. Ya kuma yi kira da al'umma su sanar da kwamitin duk lokacin da suka ga ana wani gini haramtacce ko mamayar wuraren gwamnati.
Wannan zagaye da muka yi na yau, ƙaimi muka sake yi domin ganin cewa duk an kawar da wajajen da ake gine-gine ba tare da samun izinin gwamnati ba, kuma da bin ƙorafe-ƙorafe da muka samu daga wajen jama'a na irin cikas da ake kawo musu ta wajen gine-gine da suke kusa da mahallansu waɗanda ba sa kan ƙa'ida. To shi yasa muka zazzaga, muka je muka gani, kuma muka sa alama na cewa ko a gyara ko a kau da shi kafin mu zo. Ita wannan gwamnatin jama'a ce.
Sharif Hamid Sidi Ali kenan, daraktan mulki a ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano.
Kafin mu je ga wasikar mu ta kaico, ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Malam Hassan Mai Yasin, wanda ya gamu da lalura har ta kai sai an yi masa aikin mafitsara ake buƙatar kuɗi naira 35,000. Wannan bawan Allah ya ce ya daɗe yana cikin wannan hali, kuma kuɗin da ya haɗa ba za su kai ba sai ya ciko naira 35,000. Sai kuma takardar neman taimako ta magidancin nan da muka baku labarin yana neman agajin naira 250,000 na aikin idanu da za a yi masa, kasancewar ya samu ciwon gilakoma. Mahukuntan asibitin ECWA suka ce sai an biya naira 280,000 domin yi masa aiki. Wannan bawan Allah ya ce bai da hali, yana roƙon ku bayan Allah agaza a ceci rayuwarsa. Sai kuma takardar neman taimako ta wani ɗalibi da yake karantar fannin Turanci a Jami'ar Bayero da ke Kano. Kuma yana dab da kammalawa ake neman naira 132,500 a matsayin kuɗin registration. Shi ma ya ce ba shi da hali, don haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsu. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da Zinnira Garba Baban Ladi za ta shigo domin karanto mana wasiƙar ta takaico.
Mijina ya rasu ya banni da 'ya'ya shida, daidai gwargwado bai bar mu cikin wahala ba. Ya bar mu cikin rufin asiri don ba abin da muka nema muka rasa. Hakan ne yasa na ga ya dace ni ma in fantama irin na manyan mata. Na canja rayuwata, na canja ɗabi'una. Na ringa yin abubuwa irin na matan da suka isa. Dangina da iyayena sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun ɗora ni a hanya, amma na ƙi jin maganarsu. Na dinga sharholiya da dukiyar marayun 'ya'yana. Abinka da dukiyar gado, kafin wani lokaci komai ya ƙare, gashi yarana babu wanda ya kammala karatu a cikinsu. Na nakasa musu rayuwarsu, yanzu mun zama tamkar almajirai. Ba mu da aikin komai daga roƙo sai bara, wasu su bamu, wasu su hana mu. Duk wanda ya san mu a da in ya gan mu a yanzu sai ya tausaya mana. Da fatan wannan zai zama darasi ga masu aikata hali irin nawa.
To an gaishe ki Zinnira, gani ga wani kuma an ce ya ishi wani tsoron Allah. Duka duka kuma a madadin jagorar shirin Samira Sa'ad Zakirai, sai abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Yusuf Bala Abdallah, sai kuma Bashir Sharfaɗi da Zainab Aminu Bakori. Abdurrahman Hamisu na Madina da tallafin Abdurrahman Ado Baba suka haɗa ƙarfi da ƙarfe domin sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.